وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan saƙo ne na musamman zuwa ga lokacin jama'a da na ga ana yayata wani mawaƙi ya yi bayani neman gudunmawar cewa ba zai sake yi wa wani ɗan siyasa ko shugaban ƙasa waƙa ba sai mutane sun haɗa mashi ₦1,000. A yayin da na ga jama'a suna tururuwa wajen haɗa wannan kuɗaɗe naira har 1,000. Wato mai ahalar yana faɗi cikin bayanansa ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar Allah fihi. Baya halatta musulmi ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan aikin da zai aikata. Alal haƙiƙa,
Kaga wannan shine tabbacin masoya Buhari suna nan kenan.
duk abin da ranka yi a rayuwa, addini yana da ta cewa a kai, kuma akwai yadda addini ya tsara maka, akwai yadda addini ya tsara ka bi shi.
Sai mu yi waƙar. Shi dai Buhari sunan shi kainuwa, dan adam na da mantuwa. Kan Buhari ya hau a radu kowa da kyar yake har haɗe ruwa.
In kuɗi ne kake da shi, addini bai yadda ka kashe kuɗin ba sai ta yadda addini ya tsara ka kashe wannan kuɗin.
Wanda yake cewa me aka cewa farin jinin Buhari ya dishe. To kaga in yaji an ce me aka cewa talakawa suna ba da dubu dubu a haɗa a yi aikin waƙa.
Alal haƙiƙa wannan kuɗi da mutane ke tura ma wannan mawaƙi ₦1,000 abin takaici ne, abin kunya ne a yayin da jama'a suke tsine ma shugabanni cewa ba su sauke alkawarin da shugabanninsu suka yi musu ba.
Ce account number shine 101642210 Zenith Bank.
Shine yanzu aka bullo da wani bala'i, shine a kawo naira dubu ɗaya domin a taimaka yi wannan waƙa.
Mutane suna ta propaganda sun ce farin jinin Buhari ya dishe yanzu. Ya muka ce to mun daina yin waƙar sai masoyan Buhari sun nuna ma duniya suna nan. Daman dai waƙar mu muke ta.
Yadda za ka san mutane sun lalace a ƙasar nan gaya.
Inda aka je aka zagayo za a ce rara rara, za a ce koko.
Ƙaddara da wani malami ne mai da'awa ya yi baran 1,000 wajen jama'a.
To waƙar da za mu yi mun tattaro abubuwan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wa'innan shekarun kawai. Na kuma rantse a wa'innan shekara 16 da aka yi a wancan layin ba a yi wannan ayyukan ba.
A yayin da lokacin ne za ka samu wasu sun ɓangare gefe ɗaya suna cewa malami ci da addini yake, ma'ana malamin yana neman kuɗi ne da su.
Na yi to zan zo in gaya ma talakawa amma zan faɗa kyauta ba. Shine za su ba da kuɗi naira
A yayin da wasu kuma za su ɓangare gefe ɗaya su ƙi taimakawa tare da suna da halin taimakawa. Zargi da abubuwa na wulaƙanci da cin mutunci ba wanda ba za a yi ma wannan malamin ba inda shi ne ya fito ya yi irin wannan neman taimakon. Amma abin mamaki, mawaƙi ya fito ya nema ba wanda ya ce mishi uffan. Mutane ma tururuwa suke ta yi don su nuna su masoya wane ne. To mu sani Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi cikin Alkur'ani ce ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Allah ya ce ku yi taimakekeniya akan jin tsoron Allah, bir da taqwa, kar ku yi taimakekeniya akan abin da yake sabo ne. Ko da ka nemo kuɗi ta hanyar halal, muddan ka kashe shi ta hanyar haram, to ka yi laifi. Domin mu sani hadisi ne tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama akan cewa babu kafan ɗan adam ba zai bushe ba ran kiyama face sai an tambaye shi dangane da rayuwarsa ya ƙarar da ita. Idan dukiya ne ya tara, sai an tambaye shi ya ya samu dukiyar, sannan a ina ya salwantar da dukiyar. Shin muna tunanin wannan abubuwan? To duk wanda ya je tura wannan kuɗi da sunan a yi waƙa ga wani ko a ci mutuncin wasu ko don a yi wasu su ja haushi, na rantsi da Allah yana da zunubin abin da aka faɗa a cikin waƙa. Kuma Allah ya faɗa ya ce ash-shu'ara'u yattabi'uhumul gawun, mawaƙa mutanen batattu ke bin mawaƙa. Da haka duk wanda ya ɗauki kuɗin shi ya bayar batacce ne. Sannan kuɗin da zaka ɗauka ka bayar, dama ɗaukan shi kai ka ba da a masallaci ko ka samu wani wanda suke fama da yunwa ka bayar, na rantsi da Allah da sai ya fi maka falala. Za a baka ladanci da shi da kai, kuma Allah zai yalwata maka ya buɗa maka, kamar yadda ya tabbata hadisi Annabi ce duk wanda ya sauƙaƙa ma wanda yake cikin kunci, Allah subhanahu wa ta'ala zai sauƙaƙa masa duniya da lahira. Kuma ya ce duk wanda ya rufa musulmi asiri a nan duniya, man satara mu'minan fi duniya satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, kama qala rasul. Duk wanda ya rufa musulmi asiri ta hanyar yaye mashi wani damuwa, Allah subhanahu wa ta'ala Zai rufa masa asiri a nan duniya da kuma lahira. Kuma Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, sai ce huwa khairur raziqin. Babu wani abu wanda za ku ciyar da shi face sai Allah ya mayar muku da makamantanta, shine ka ciyar da shi ta hanyar alheri. Kamar yadda annabi ya ce ma naqasa min malin sadaka, sadaka ba ta tauye dukiya. Saboda haka wannan abin da mutane suka ɗauko na tallafa ma wannan mawaƙi domin ya cimma burinsa wajen yin wasu waƙoƙi wanda galibi waƙoƙinsa da yake yi sun saba ma shari'a, domin akwai cin mutuncin wasu, akwai haɗa rigima, akwai haɗa kusuma, akwai ƙarerai. Duka wannan ana yin shi ne wanda yake kowa ya riga ya sani addini bai yarda da wannan ba. Ko duk abin da addini bai yarda da shi ba ka taimaka ma wani wajen yinsa. Kamar yadda annabi ne ya faɗa, duk wanda ya taimaka ma, ya sunnantar da sunna, mummunan sunna, to yana da zanubin da zanubin wanda ya aiki da ita. Saboda haka matasa ai hattara, wannan abin da kuka ɗauko ma kanku, kun ɗauko ma kanku da alaba ga mu ne. Kuma na rantse da Allah akwai ran da za a zo a tsayar da ku da ku ɗin da kuka ɗauko 1000 kuka bayar maimakon ku taimaka ma addinin Allah. Masallaci wasu gurare suna fama da rashin ruwa, wasu suna fama da matsalar rashin mai a janareto, wasu suna fama da yunwa. Wani a lokacin da ka ɗauki wannan 1000 ka bayar, ka lura ma wani a unguwansu ko a wato ainihin layinsu ko a bayan gidansu akwai wanda ya kwana bai ci ba, amma ba zai iya ɗaukan wannan 1000 ya bayar ba, amma ya ɗauka ya tura ma wani mawaƙi da sunan so yake nuna bajinsansa wajen son wani. Kuma wallahi na rantsi da Allah, annabi ya faɗa yake cewa almar'u ma'a man ahab, duk mutumin da yake kake so kana tare da shi, kuma a kiyama ma kana tare da shi. Ya nuna cewa duk mutumin da kake so, in mutumin kirki ne kana tare da shi a duniya, to a kiyama ma duk inda ya sauka nan ne masaukinka, in wuta ya sauka nan ne masaukinka. Saboda lalacewa a halin da ake ciki yanzu na musiba ta talauci da yunwa da tashin hankali da rashin tsaro a ƙasar nan, amma ku ɗauki wa'innan kuɗaɗe ku je kuna wani abubuwa wanda Allah subhanahu wata'ala bai yarda da shi ba. A yayin da annabi ya ce sadaka yana ɗibe bala'i, da za ku ɗibo dukiya da abin da kuke da shi ku ta sadaka, wallahi sai ku ga mun waye gari wannan bala'in da muke fama da shi mun neme su mun rasa. To muna ma mutane nasiha su ji tsoron Allah, su kuma kiyaye, su san cewa wannan haƙƙi ne mu gaya musu. Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhafu al-iman. Duk wanda ya ga banna ya kawar da shi da harshensa da hannunsa, in ba zai iya bai kawar da shi da harshensa, in ba zai iya bai kyamaci abin a zuciyarsa. Mu muna iya faɗa, in an ji ya muku amfani, in ba ku ji ba wannan ya rage matsalar ku. Da yadda kuma za ka fassara maganganun da na faɗa ka fassara, don wani yanzu ya ga dama ya ce hassada nake masa, wanda ba abin da ya dame da abin da kuke tara masa. Amma ina gaya muku duk abin da kamar ma wani yana waƙa yana cewa kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau, shine hanya mai kyau ɗin kashe su ta inda Allah yake so. Kuma duk abin da aka ce ka yi dan addini, kuma wanda ka bayar, da Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, sai ce fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Allah ya ce walai yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'maluna. Daga cikin abin da mutum zai yi nadama a lahira shine sadakan da bai yi ba. Yana fata Allah ya dawo da shi duniya ya sadaka, Allah ya ce ba zai yi ba. Allah ya jinkirta mashi ajalinsa ya sadaka, Allah ya ce ba zai yi ba, dan Allah baya jinkirta mara in ajalinta ya zo. Saboda haka duk abin nan da kuka ɗauko kuna yi ba tudun mun tsira ba ne. Shi yasa kuka ganin ƙasan nan muna fama da bala'i. Ba kowa ba ne matsalan ƙasan nan, mu ne matsalan ƙasan nan. Da za mu haɗu mu gyara, kowa ya gane kuskuren da yake, a koma zuwa ga Allah, istighfari, mu gyara alaƙar mu da Allah da kuma mutane, ƙasan nan za ta gyaru. Amma a yayin da ka zo kana wannan magana, mutum sai ya zo yana blaming naka, maganganu marasa daɗi, shirme kala-kala wanda muke, wanda mun je lahira Allah zai tambaye mu dangane da abin da muke. Da haka na'ibu zaman wal aibu fina wa ma li zamanina aibun suwana walau na tsaka zamanu hajana la hajana. Yake cewa muna aibanta zamani, Amma aibi a cikin bai yake. Amanin mu bai da wani aibi, muke da aibi. Da a ce zamani zai magana da muke aibanta shi, muke cewa zamani ya lalace, da sai ya kai mu kotu ya yi jayayya da mu. Da haka wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu ji tsoron Allah, mu daina abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala baya so. Kuma waƙan nan haramun ne, haramun ne. Kuma Allah ya tabbatar da mabiyansu su ne batattu. Allah Subhanahu wa ta'ala ya data da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.